Bauchi aka ce wai yayi ƙaryan walittaka, ya ce ma almajirai su je gari kaza, shi yana zuwa. Shi kenan, shi wai sai ya ɗaura rigan shi na Fulani ya ruga da gudu. Wai don a ce shi waliyi ne da sauransu. Na je gaban shi ina faɗa masa, ya ce kai dakata, ba haka aka yi ba. Bari ma ka ji yanda aka yi. Sai yana gaya mun ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Saboda ya nuna mun baya cikin damuwa irin wannan.
Ma'ana yake baka labarin ƙazafin.
Yake bani labarin ma ga yanda aka yi ƙazafin ma, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi ƙazafin. Ina dariya ya ce to ai su wane ne da wane suka yi. Saboda juriyansa ba kuma damuwa yayi ba. To irin haka na san gidan da ya zauna a Bauchi wani ɗan lungu ne haka, gidan akan dutse. Da wani maƙiyinsa a gidan kullum suna wazifa zai zo da mota kamar zai taka su. Amma Shehu bai damu ba. Haka zai tafiya. Juriya irin wannan ba irin abin da ba a yi masa a Bauchi ba, har ƙarshe ma ya zo ya tashi a wannan gidan. Ya koma wani unguwa ana ce mashi Jahun. Ya yi gida a can ya koma. Can ma aka dame shi da ƙiyayya da gaba. A wannan lokacin ne ma har ya so kai bari ma ya tashi daga Bauchin ya koma Jos. Har Jos sun ba shi wuri zai koma. To da yake duk abin da zai yi sai ya gaya malaminsa. Sai ya aiko mashi cewa to gashi gashi. To a nan abin da ya sa ba zan manta da wannan ba. Shi mahaifinmu yana koya mana wasiƙa da Larabci. Idan za a yi ma wani bawan Allah wasiƙa da Larabci sai ya ce ka je ka rubuta masa. Ya kira ni ya ce Sani, je ka rubuta ma Sheikh Dahiru Bauchi wasiƙa cewa ina gaishe shi, amma na ji labarin yana so ya taso daga Jos ya dawo Bauchi, to ka ce kar ya taso. Ka ce ni na ce kar ya taso.
Kar ya tashi daga Bauchi.
Kar ya tashi daga Bauchi, ya zauna a Bauchin ya fi masa alkhairi. Yana ba shi shawara akan haka. To abin da ya sa ban manta da wannan ba, na je na rubuta wasiƙan da Larabci, duk sanda na rubuta wasiƙa za a ci gyara na, amma ranar sai aka ce wasiƙa ta yi. Ba ni mantawa kalmar da nake rubutawa. Bayan na gama rubuta mashi kar ka tashi, sai na ce asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum, asa an takrahu shay'an khairun lakum. Shi kenan na rubuta haka sai mahaifina ya ce kai, wannan wasiƙa taka ta yi. To aka aika ma Shehu, Shehu ya yi juriya ya koma duk wahalan da ya sha a Bauchi. Ya jure a Bauchi. Ba irin ƙiyayyen da ba a yi masa ba. Akwai shekaran ma da aka ce Shehu Ibrahim zai je Bauchi. Haka nan mutanen Bauchi suka yi hassada aka hana zuwa da sauransu. To juriya dai irin nashi na wahalar rayuwa, ya sha wahalar rayuwa, ya sha wahala da malamai, ya sha wahala da 'yan uwa. Har yanzu ma bai gama shan wahalan ba. Dan yanzu ba malamin da aka sa gaba ake mashi hassada kamar Shehu Ɗahiru, shi kuma ci gaba yake.
To ya za ka bayyana shehi ta fuskar kyauta da alheri ga almajiransa da abokan mu'amalarsa?
Alhamdulillah, shi duk wanda ya san shi ya san nauyi na kansa. Kuma ya san shi bai da kamfani, bai da wani kasuwanci, sai dai almajirancin nan da Allah ya ɗora masa shi yake yi tun sashinsa. To da yake yi tun tashinsa duk abin da ya samu ba nashi ba ne. Kowa ya ga jama'an da yake gidansa, idan ya samu zai ba su. In kana zaune gaban shi ma ana ba shi kuɗi kaga yana ba wannan, ana ba shi kuɗi kaga yana ba wannan. Idan an karɓa ya sa wannan, shi ya sa yake da aljihai da yawa nan da nan wani ya zo ya ce mashi bani kaza, wani ya ce bani kaza. Mu da yake kamar mu 'yan gida ne kamar ƙanne, wata rana ma yakan ƙare ya ce wane bani kaza nan. Ina da shi in ce gashi, in bani da shi in ce Shehu yau ma babu da sauransu. To haka halayensa yake a duk inda ka same shi za ka tarar da gidansa baya ma saboda karamcinsa. Dan Shehu Ɗahiru yana da wani abu. In ka lura da gidajensa duka baya da zaure da yake kulle kansa a ciki. In dai lokacin shi ya fito za ka ga rumfa ne a waje. In ka je gidansa na Kaduna za ka ga an mashi rumfa. In dai lokacinsa ya fito ba zai shiga cikin zaure ko ya ce sai an mashi iso ba. A'a, in ka zo za ka same shi a sarari. Yanzu ma in ka je Bauchi ɗin haka za ka same shi. In dai ba yana ciki ba lokacin shi fitowan shi ya yi, to duk sanda ya zauna nan karamci ake yi. Wannan yana kawo yana ba wannan, yana ba wannan, yana ba wannan.
To ya alaƙar shehi take da 'ya'yan malamansa ta fuskar kyautatawa da girmamawa?
Kai, wannan abun yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Ni zan faɗi wannan saboda alhamdulillah karamcinsa na farko kamar yadda na gaya maka ba za mu taɓa sanin cewa ga lokacin da ya zo gidanmu ba. To amma irin karamci irin nasa wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba. Mahaifinmu yana da Yawa, amma ba mu samu kamar irin shi ba. Saboda 1980 mahaifinmu ya rasu. Shi ne kaɗai tilo wanda ya taso daga gidansa ya zo ya zauna da mu kwana 7. A matsayin mu, mu ba mu kai shekara 30 ba ma lokacin. Ya zo ya zauna da mu kwana 7, yana karɓan baƙi, yana kaza, yana kaza. Da aka gama wannan, ya ce to ni, kuɗin nan ina son in sa ku a kan hanya. Ya ɗauke mu ya ce to mu shirya da mu da shi mu tafi Kaulaha. A lokacin shi ma ba wadatan da zai biya mana Kaulaha. Shi ma nashi na kanshi yake yi. Muka nemi 'yan kuɗi muka tafi Kaulaha. Ya je saboda karamci irin nasa ya gabatar da mu wajen Saidi Ali Sisa wanda yake shine Halifan Shehu Ibrahim. Ya ce ga 'ya'yan malamai na, na kawo, ka karɓe su. Ya ce to na karɓe ku kuma na mai da ku matsayin mahaifinku. Duk abin da mahaifinku yake da shi duka na ba ku izini ku je ku yi ta amfani da shi. Muka gama wannan. A shekarar 1980 shi ma ya fara zuwa Fas ziyaran kabarin Shehu Ahmad Tijjani. Muka tafi tare da shi yana jagoran mu. Muka je Fas ɗin muka dawo har muka dawo gida. To a yadda ya saba, duk sanda zai zo Zaria lokacin da mahaifinmu yake nan, sai ya biyo gidanmu, in zai koma sai bai gushe ba yana haka tare da cewa shekarunsa ya haife mu, amma dai muna tare da shi a kowane lokaci. Kai sa idan wani mutum ya je daga Zaria ya ce yana neman ya kawo mashi ziyara, sai ce ya koma wajenmu a nemi izini sannan a je. Kuma shi ne ko mutum dubu nawa ne yana zaune a ciki, in mun je za mu tsallaka ne kawai mu je abun nan. Yanzu in na je wurinsa ma sai ya ce sai na zauna a kan kujera, in ce Shehu ba zan zauna a kan kujera ba. Wata rana ya matsa in zauna, wata rana in ce ba zan zauna ba. Kuma idan magana ya taso ba a iya gaya mashi, to saboda karamci irin nashi zan je ne in ce ku ƙyale ni da shi, in ce shehi kaza ne da kaza ne da kaza ne. Halifa kake so a in ce ya ce to an gama, shi kenan. To haka da yake karamci mu dai kam har ƙaramin yaro ma a cikinmu muna da yawa. In ya je zai ce wane, wane zo. Akwai ma mai sunan mahaifin shi yakan ce mashi babana, babana, ya zo ya zauna. Duk abin da ya zamo dai mai wuya in dai mun sa baki. Kai akwai ma wani abin mamaki da na yi, wani ɗan uwan namu ya nemi aure a gidansa. Na je ina mashi bayani sai ya ce, "Wane ba dai ka san shi ba? Tun da ka san shi ai mun san shi." Haka aka yi, aka yi, aka yi abun. To haka dai irin wannan karamci yake tsakaninmu da shi, da kuma duk yadda yake ganin 'ya'yan malamansa haka yake gani. Ko komin taro, komin taro, ko ranar sauka ne in na je yana kama hannuna, shi kenan sai ya yi min wani ba'a da yake ce Allah dodoki sarki. Wato Allah dodoki sarkin nan wani bayani ne mai tsawo. Ya bayan Shehu Ibrahim yana raka Saidi Ali Sisa. Saidi Ali Sisa halifan Shehu Ibrahim duk inda zai je muna tare da shi. To akan je ƙasar Nufe Bidda muna tare da shi lokacin nan. To akwai wani hadimin shi, Shehu Ali Sisa bai iya Hausa ba. In an zo gaban sarki sai ya hana Shehu Ɗahiru ya fassara. To shi ne in sarki ya ce, Saidi Ali Sisa ya ce Allah ya ɗaukaki sarki, to bai jin Hausa. Sai ya ce Allah ya dodoci sarki. Maimakon ya ce Allah ya ɗaukaki sarki shi bai iya ba. Sai ya ce Allah ya dodoci sarki.
To.
To shi ne Shehu kullum ya gani da ya kama hannuna sai ya ce Allah ya dodoci sarki. Wanda ba kowa ya sani ba, ni na sani shi ya sani. To haka dai karamcin yake kuma har gobe haka abin yake.
Masha Allah. To ko ya ake ganin shehi ta fuskar riƙo da sunna?
Alhamdulillah, shi Shehu mai bin malamansa ne sau da ƙafa. Indai aka ce riƙo da sunna da son Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama, yana koyi da Shehu Ibrahim ne. Shehu Ibrahim mai riƙo da sunna ne, shi ma ya fitar da sunnan ma a santa. Da Shehu Ɗahiru duk abin da Shehu Ibrahim yake yi yana kan wannan layi, sai abin da ba za a rasa ba. Kuma duk wani abin da ya shafi son Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam kowa yana gani wajen maulidi, wajen menene da sauransu. Duk wani abu kuma za ka gane inda Shehu Ibrahim, Shehu Ɗahiru ya saɓa da sauran mutane. Muna da al'ada na Hausawa, ba ka gaisawa da ɗanka ko surukinka amma ban da Shehu. Saboda almusafahatu sunnatun ɗin nan, idan ɗan shi ya zo zai ce salamu alaikum. Idan almajirin shi ya zo zai ce salamu alaikum. In surukin shi ya zo duk kowa zai hannu da shi. Wanda al'adan Hausa ana ganin kamar reni ne.
Ka je ka ce ma babba salamu alaikum, ko ɗan ka fito cikin mutane ya ce baba salamu alaikum. To ka ga mutane a wajensu an rena ka kenan, ko surukin ka ce maka. To amma Shehu Ɗahiru ba wannan. In ya fito ɗan shi salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Kai ma surukin shi salamu alaikum. To wannan yana daga cikin sunnan da Shehu Ɗahiru ya raya shi da sauransu, da kuma maganan jawo mutane a jiki, kamar da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam aka ce shi mai sauƙin kai ne, to Shehu Ɗahiru mai sauƙin kai ne. Kuma yanda za ka san mai sauƙin kai ne, in ba yanzu da jikin shi ya rauni ba, ba irin lungun da ba mu shiga da shi ba, ba irin wannan lungun, ba irin abincin da bai ci ba. Wata rana ma akwai inda muka je aka kawo rogo da kuli. Rogo da kuli, ya ce to dama mun saba cin wannan. Ya ci. Wata rana aka kawo zogale ya ci. To duk irin waɗannan an yi tare da shi da sauransu.
To bayan kasancewar shehi malami, ko akwai wani abu da ka san shehi yana yi kamar kasuwanci ko sana'a domin samun damar ɗaukar ɗawainiyar kansa da ta iyali?
To abin da na sani dai, na san yana da gona. Na san yana da gona babba, yana da taraktoci wanda ake masa noma. Sai kuma da yake Bafulatani bai rasa kiwo, to yana da abin kiwo gwargwado.
A tsawon lokacin da ka zauna da shehi, akwai wata karama da ya taɓa nunawa wacce kake ganin ta baka mamaki kuma kake jin ba za ka taɓa manta da ita ba?
To, abin da ya bani mamaki da Shehu shine, lokacin da akwai wani lokaci wanda ya taso daga Bauchi zai zo ya tafsiri a Kaduna. Sai suka yi haɗarin mota. Da suka yi haɗarin mota, mun je mu gaishe shi. Muka same shi da wasu wurare duk an sassa magani. Wani wuri a ɗaure da sauransu. To muna juyayin haka, sai yana cewa ai duka waɗannan daga Allah ne. Alhali a wannan lokacin wasu maƙiya ne suke cewa ai ya gamu da mu, ga yi nan mun kusa kashe shi a mota. Sai ya ce, "Ah, to ba sai kwana na ya ƙare ba da sauransu." To irin wannan ya ba mamaki a haka ɗin ya taso ya zo ya tafsirin, ba za ka iya gane abin da ya same shi ba. Na biyu akwai, kowa ya sani akwai lokacin da babban ɗansa Dr. Hadi